Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wato mutane suna shan wahala a wannan rayuwa. Inda kuke gani nan, wata baiwa Allah ce take rayuwa a wannan ɗaki mai kama da kango, kun ganta nan? Wannan baiwa Allah tsabar wahala da talauci da babu da yunwa duk su suka taru suka maida ta haka. A da a baya tana da mahaifi wanda Allah ya jarabci mahaifin mata ya rasu, sannan mahaifiyarta kuma tunda ta taɓa zuwa wani lokaci baya, tunda sun rabu da mahaifin, ba a ƙara sanin labarin ta bashin tana raye ko ba ta raye. Saboda haka wannan yarinya ta zama ba ta rayuwa da kowa sai ita kaɗai, sai wanda suke cikin gidan. Wanda ya dubi Allah ya kalle ta, tunda matan uba ne a cikin gidan da ƴan uwa, wanda ya ga dama ya kalle ta. Kana ganin wannan mata ka san cewa babu abinci a jikinta, ciwon yunwa ne gaba ɗaya ya kama ta. Sai cikin dare takan lallaɓa ta fita ta je ta samu an yi awara, ta samu dusa awara ta ci. Kun ga yadda kanta ya koma, duk jikinta komai ya ƙare saboda yunwa da babu da rashin kula da rashin kai ta asibiti. Rashin lafiya ne ta fara kuma har jikin nata ya zama haka. A yanzu haka sai da wakili mai je sai mata shayi da biredi take ci, sannan muka samu ma take magana. Za ku ji yadda take magana daga ƙarshe a gaba, za ku ji abin da take cewa akan shayin da aka so, tana ce a siyo mata tuwo. Sai in dare yayi an gama kowa ya koma ɗaki take fita ta lallaɓa ta ta samu dusa awara ta ci. Saboda ba wanda yake bata, ba wanda yake kula da ita. Ko ɗakin ta ba a shiga saboda wari da yake da hamami. Tana da 'yar matsala ne kamar ta taɓa ƙwaƙwalwa ta taɓa samun ta, wanda rashin shan magani ne yasa ta zama haka. Da zarar an ba yarinya na magani za ta dawo domin tana fahimtar komai a yanzu yanda take. Tana fahimtar komai, to ba mai kula da ita. Ba wanda zai bata abinci, ba wanda zai taimaka mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwar mu haka ta koma, ba ma taimakon junan mu. Ba ta da uwa, ba uba, ba ɗan uwa shaƙiƙi na kusa da zai taimaka mata. Mata uba da suke tare da ita a gida ba mai taimaka mata. Dan Allah dan Annabi al'umma ku taimaka wa baiwa Allah nan. Mu samu mu kai ta asibiti, mu samu a samu mata abinci ta ci. Kuma take shan shayi da biredin nan kamar ta shekara bata ci abinci ba. Sha kawai take ana mata tambayoyi. Ku taimaka mata don Allah, za ku ji ƙarin bayani, za ku ji maganganun ta. Tashi ba ta iya yi, ƙafarta ta shanye.
Ya, za ki iya miƙewa tsaye?
Ba zan iya ba.
Ba za ki iya miƙewa ba? Me yasa?
Ciwo yake mun.
Me?
Ƙafata.
Ƙafa ce take ciwo? To Allah ya yaye miki. Sai me kike so in siyo miki yanzu? Hmm?
Tuwo.
Tuwo da kuma me?
Wannan burodi.
Da biredi? Sai me kuma?
Shi kenan.
Shikenan? Yanzu in Mama Ahmad ta ɗaga ki za ki iya miƙewa?
Wallahi ba zan iya miƙewa ba.
Ba za ki iya miƙewa ba?
Gama shan shayi in riƙe ki sai ki tsaya.
Mm.
Hmm?
Mm.